Da Baba Tsalha Bagobiri, makaɗin dambe wanda kowa ya san shi. Baba Tsalha, kaɗan ba mu ɗan tarihin ka kaɗan, yanda aka ka fara waƙar dambe.
To, salamu alaikum. Saboda Yadda ne fara waƙar dambe, ni dai asali na mutumin Sabon Birnin Gobir ne, kuma ne mawaƙin noma ne.
An daga murya.
Ubana da tashi gidan mu shi ne babana, na tashi gidan mu na ga yana waƙar noma. Kakana ya waƙar noma, ubana ko ya ɗauka, ƙanin babana ya yi, har Allah abin ya zo gani. Ni ma da kamin in zo ne in ban san Allah zai kawo ni in wannan sana'a ta waƙar dambe ba. Amma a dalilin magaji na Umar da ya taso, Umar Gobiri, Allah ji kansa da gafara, a dalilin shi Allah ya sa ni faɗi wannan sana'a. Muna yi, muna yi, muna yi, Allah mishi rasuwa, ni kuma sai abu ya zo kaina. Ina waƙar noma ni zo har Allah ka ni waƙar ni faɗi shiga waƙar dambe, har Allah ya ɗaukake waƙar dambe.
Fara shiga
Yanzu kwata-kwata bai ci shekara 15, yanzu bai ci shekara 15 da rasuwa ba. To yana mutuwa ne kuma na fara, ba wuce shekara 15 ba da wannan kama na sana'a ba waƙar dambe.
Gashi ka yi suna a harkar nan ta
Ya sarkin Katsina ma ya naɗa na sarkin mawaƙan dambe na jihar Katsina gaba ɗaya.
Haka ne. Baba, kuna kallon dambe daban-daban. Wanne basira kuke samu wajen ta wato ta da 'yan dambe wajen su yi dambe?
Kasan ɗan dambe yana da wani abu. Komi ɗan dambe ki zarumi, in dai yana da waƙa gare ka, yana son ka zanzama shi, ka zanzama shi, jikin shi ya fara cima. To idon shi, zuciyar shi za ta rihe. In ka zanzama shi, ka garza shi, ka garza shi, yana iya kamo wanda ya ƙarfi ne. Kuma a haka Allah zai ba shi nasara. In Allah so ya kamo wanda ya ƙarfin shi, kuma Allah ba shi nasara, kuma ya bigi shi a ta mamaki.
Haka ne. Baba, a harkan damben nan akwai mawaƙan dambe, akwai wanda yake
Kayan mutum mai yaban kai ne, sai dai yan kallo da suke sauraron mu su kaɗai za su ce ai wane gwani ne, wane kaza kaza kaza. Kai ba ka ce a'a, ni na hi kowa, na hi wane, na hi wane. Basira ce, Allah shi ke azama ba shi basira. Wani in ya zo ya yi ga wuri sai a ce ma bai iya ba, amma kai da jama'a Allah ɗora maka farin jini gare su, sai ga ka zo ka ɗan taɓa kaɗan za ka taɓa, amma suka ji an ce ai kaza sai wani, kaza sai wani.
Misali a wannan harka ta kiɗan dambe, Baba Tsalha, misali yanzu akwai ɗa da kake da shi wanda kake so ya gaje ka a wannan harka?
To ina da 'ya'ya, amma dai gaskiya yanzu nan gaskiya tsakanin da Allah wanda nake tare da shi yana na ko aure bai yi ba, amma ba na sa tsammanin ya gaje ni ta wannan waƙa. Yana da basira tun da sai na kashe carance shekara 5 sauke Kur'ani. Amma an yana da babban ɗa yana a Gobir, gidan da babana yake, inda babana rasu. Akwai kanan babana tare da su, su a gidan. To wannan da a ce nan nake tare da shi, hakika na san zai gaje ni. Amma can da ba sana'a yake ba, kusa da ni yake, bale in koya mishi.
Bale in koya mishi in ce wata rana lalle sai ya gaje ni.
To yanzu misali
basira ta da komai yannan yaron yana da.
Haka ne. To yanzu ba za mu ce baka da magaji kenan?
A ina da shi, ban san abin da a biyu, su biyu ne ma, ba ko guda ne ba, su biyu a gobe.
Wa ka fi burin ya gaje ka a cikin su?
Yanzu gaskiya sai dai wanda Allah ya hihita, kuma gaskiya ba ina da ƴaƴana guda biyar, guda shida ma da ke da su maza yanzu. Daga cikin waɗannan duk wanda an kai gado ba ya bin sa abin da mutum daga gaba za ta sai Allah ya ɗan.
Ƴaƴanka nawa gaba ɗaya a duniya?
Yanzu ƴaƴana ina da ƴa ɗa shida maza, ina da mata guda uku. Ƴan ƙanƙana ne yanzu waɗanda ke da kuma ƴan matan guda biyu ne, amma ƙanƙana ne. Amma ina da babba mai aure.
Mata nawa?
Mata na yanzu mata ta ɗaya tsakanin da Allah, amma in Allah ya taimake ni ina son cika biyu.
Banda wannan harka ta dambe, idan ka bar nan ina kake burin zuwa?
Wallahi to ni dai yanzu inda nake buri Allah ya taimake ni, ina roƙon Allah da Annabi cikin masoya na uwayen gidan mu, Allah ya kawo ni zai biya min kujerar Makka in je ɗakin Allah in sauke farali.
Ka taɓa zuwa ko baka taɓa zuwa ba?
Ban taɓa zuwa ba.
Allah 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 ya kawo wa ba.
Amma saboda manzon Allah.
Na gode sosai.
Amma To madalla.
Na gode. Na gode.